Yanzu dai muna nan muna ba da sakamako daidai yadda ya kamata. Tunda yanzu gaskiya suna nan muna samun sakamakon sosai sosai. Kenan muna ma tsammani in da yarda Allah nan zuwa gobe muna karewa. Mun hi rabi yanzu abin da mun kai kenan. Ka gani da sahen ga tun da asuba da mun ka jiya da mun ka fara zuwa yanzu, ina tsammani kan gobe duka muna samun su duka gaba ɗaya. Abin da na sani da yake shi ɗan takarar bai janye ba, bai janye takarar shi ba, takarar shi akwai. Kenan mu aikin mu, mu koma mu sa a yi wannan zaɓe, mu aikin mu kenan, tunda bisa wannan ne mun kai rantsuwa, bisa wannan ne kuma ya kamata mu yi aikin mu yanda ya kamata. Tunda inda ya janye takarar shi ne wannan mun san yadda za mu yi, amma yanzu takarar tashi tana nan, ko da sun ce mutane kar su tai wannan ra'ayinsu ne nasu na siyasa, kuma mu wannan ba mu shiga ciki. Tunda yanda sakamakon suke ga faɗowa babu wata matsala, muna tsammani kan nan zuwa gobe muna ida shi. So nake al'umma su kwantar da hankalinsu. Ƙasar ga tamu ce ta mu duka, in ba ƙasar ga mu ba komi ba ne, kuma ba mu wani hidima, ba mu cewa muna biɗan iko ko wani abu. Ƙasa kuma in bata zamana lahiya ba, ba ka iya samun komi ciki. Tunda in ka kwan lahiya ka tashi lahiya ne kake tuna har abinci ma ka samu, balle ka tuna ka ce bari in je in biɗi iko ko wani abu. Kaga haka kenan mutane su kwantar da hankalinsu. Ƙasar ga duka tamu ce, ta kowa ce. An yi zaɓen ga cikin lamin lahiya, abin da mutane sun kai tsammani ba a yi haka nan ba kenan. Muna musu gaisuwa kuma muna fatan Allah ya ƙara mana kwanciyar hankali a cikin ƙasar namu, ya ba mu alheri. Ka san mu abin da nake faɗi kullum, mu bisa Ƙur'ani mun ka rantse, kuma mun san ko menene Ƙur'ani. Kuma mu inda wani hali da yake mu zai kanmu ne za mu saɓa ma, ba wani ba kenan, ba wani ba saboda wani ba muke yi, saboda kanmu muke yi.